Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tawa mai albarka, wato Ɗan Arewa Technology. A yau taken bidiyon mu shine yadda mutum zai buɗe YouTube channel da wayar Android, ko kuma na ce wayarsa ta hannunsa wadda yake amfani da ita. Mutum zaka iya buɗe YouTube channel da wayarka ta Android. Hanya mafi sauƙi shine a yau yadda za mu yi bidiyo, yadda za mu nuna. Kada ka manta, idan wannan shine farkon ka zuwa channel ɗina, kai ƙoƙari da muna roƙon ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Ka danna mana alamar liking idan wannan bidiyon ta burge ka, hakan zai sa mu ji daɗi sosai. Sannan hakan zai tabbatar mana cewar wannan bidiyoyi da muke suna amfanar da ku, ko kuma suna ilimantarwa, ko kuma suna taimakawa. To alhamdulillah, ba tare ɓata lokaci ba za mu je zuwa gundarin wannan bidiyon. Amma kafin mu je zuwa gundarin bidiyon nan, za mu yi bayani takaitacce akan shi YouTube channel. Shi YouTube channel dai ba komai ba ne illa wani ɓangare ne, ko kuma ce wani application ne wanda wayoyi da yawa suna zuwa da shi wannan application din. To shi wannan application ana amfani da shi ne wajen uploading din bidiyoyi. Ita kuma bidiyoyin nan da ake uploading ɗinsu, ana uploading ɗinsu ne domin menene? Ka samu kuɗi ta yayin da aka kalli bidiyoyinka. Sannan ba za ka fara samun kuɗi a YouTube channel ba sai adadin, misali, kana da subscribers guda 1000, sannan kana da kallon bidiyo ɗinka na awa 4000, shine YouTube za su fara biyan ka, za su ɗauke ka a matsayin kwastoma, za su fara biyan ka da dollar, za su fara biyan ka. Shi wannan shi YouTube channel kenan. To ba tare ɓata lokaci ba, bari mu je gundarin bidiyon sai mu ga abin yadda zai kasance. Bari ga ta yaya mutum zai buɗe YouTube channel a wayarsa har ma ya fara amfani da shi, ko kuma ya rene shi har ya kai mawar da za a fara biyan sa. Da farko dai zaka zo ka shiga cikin wannan application ɗin wanda ake kiransa da YouTube channel, da YouTube wannan application ɗin. Da zarar ka shiga cikin wannan application ɗin kamar haka, idan ya buɗe ma, dama ka tabbatar da cewar ka buɗe email address kafin ma a ce ka zo ka buɗe cikin shi wannan shi YouTube ɗin, saboda ba zai baka damar da zaka yi uploading ɗin bidiyo ko kuma ka creating ɗin channel ba, dole sai kana da email address. Misali, kamar ni da yake yanzu ina da email address akai, bari nuna muku kai tsaye yadda abun zai kasance, yadda zaka buɗe bidiyo, zaka buɗe YouTube channel a cikin shi wannan application na YouTube ɗin. Misali, kamar yadda kuke gani, misali a ce kana da already dama ka riga da ka ɗora email ɗinka akan shi wannan YouTube ɗin. Farko dama idan ka buɗe application ɗin, zai nuna maka inda za ka yi sign in, inda za ka sa email address ɗinka. To email address ɗin ni dama na riga da na uploading ɗinsa a kai. Kai tsaye bari mu je wajen. Daga sama can sama za ka ga gun da na yi hiding da wannan jan rubutu, shine inda za ka zo ka danna bayan ka gama ɗora email ɗinka a kai. Da zarar ka danna shi, daga nan sama za ka ga wajen da aka rubuta "Add your account". To daga ƙasa za ka ga an sa "Your channel". To za ka zo ka danna gun da aka rubuta wannan "Your channel" ɗin ne. Da ka zanna "Your channel" ɗin nan, kamar yadda kuke gani, gashi nan daga nan wajen ya rubuta mana cewar Create channel". To da ka danna wannan "Create channel" ɗin kamar haka, to zai ɗan yi searching. Da ya yi searching ɗin nan, directly an riga da an buɗe ma channel a cikin wannan shi YouTube application ɗin. To kamar yadda kake gani, gashi nan daga nan wajen ya ƙara rubuta ma create. To za ka zo ka danna wannan create ɗin. Da zarar ka danna wannan create ɗin, to ka riga da already ka riga da ka yi creating ɗin channel kai tsaye. To zai buɗe maka kamar haka. Gashi nan daga nan wajen za ka ga an rubuta upload video, ga create short, ga go live. Shi wannan upload video ɗin shine misali idan ka yi creating ɗin video, dama ka ƙirƙiri video ɗinka, kana danna upload video, za ka zai buɗe maka kamar haka. Idan ya buɗe maka kamar haka, za ka zo ka yi searching ɗin bidiyo, misali daga cikin shi wannan file na wayarka, sai ka zo ka ɗora bidiyon da kake so ka ɗora. Misali, kamar tunda mu dama mun riga da mun yi creating ɗin channel, bari mu ɗauki bidiyo guda ɗaya sai mu shigar ta. Kamar wannan bidiyon, sai ka zo ka danna next. Da zarar ka danna next kamar haka, za ka ga gashi nan ya baka za ka yi creating ɗin title a nan wajen. Za ka ga gashi nan create a title, ga add descriptive, ga public, ga location, duka nan wajen za ka zo ka ciccike su. Da farko title shine misali sunan bidiyon da kake so ya fito a kai. Misali, kamar za mu rubuta yadda ake Samun kuɗi misali online, yadda ake samun kuɗi online. Wannan shine title ɗin bidiyo ɗinmu. Sai descriptive. Shi kuma descriptive zaka iya zuwa misali ka rubuta kamar ka rubuta sunan tashoshin da kake so misali ka yi targeting da su, da an yi searching ɗin wannan tashar, idan ko bidiyon wancan mutumin ta ƙare ko bidiyon ka ta shigo, ko kuma suna nuna bidiyon ka a cikin ɓangaren bidiyoyinsa. Misali kamar misali sai ka zo ka rubuta kamar Ɗan Arewa Technology. Ka tabbatar da in za ka rubuta Ɗan Arewa ka sa hash a jiki, domin shine zai ba da damar ana nuna bidiyon ka. Yauwa, misali ko mu ɗauki Ɗan Arewa Tech. Misali in ka ɗauki Ɗan Arewa Tech kawai shikenan sai ka fita. Za ka iya saka adadin yadda yawan wadda ka za ka iya sawa, ko sama da guda 500 za ka iya sawa wadda za ka yi targeting. Sai nan public. Shi kuma public za ka zo ka zaɓi kana so mutane ne kowa ya ga bidiyon ka, a'a kana so ka ɗora bidiyon ka ne iya ga wanda kake so kake buƙatar su gani, to sai ka ɗora. In private video kake so ka ɗora, to ya danganta da yadda kake so kai, amma dai mafi akasari an fi so ka ɗora public kamar yadda take kai nan wajen kenan. Sai ka bar shi a public ɗin yadda yake, shikenan, alhamdulillah. Sai location. Location zaka iya zuwa ka yi searching ɗin wajen da kake. Yana da muhimmanci ka sa location ɗinka inda kake. Misali ni ina misali kamar Jigawa, zan iya sa Jigawa, Jigawa misali Haɗeja, to sai ka sa suna Jigawa Haɗeja. To ka gashi nan ya ba mu Jigawa Haɗeja, gashi nan na adding ɗin location, shikenan. Nan sai adding lyric. Nan kuma adding lyric zaka iya zuwa shi ma ka yi creating ɗin lyric, sai ka ɗora normal ne. Da zarar ka gama, daga nan sama ga alamar next nan, shi ka ƙara danna next. Sannan a nan zai baka wani zaɓin shi ma a nan wajen. Gashi nan zaɓi na farko, ka yi bidiyon nan ne saboda ƙananan yara. Zaɓi na biyu, ka yi ta ne saboda ba ƙananan yara ba. Wanda dai ake buƙata ka sa shi ne wannan na biyu, No, it is not made for kids. Nan za ka zo ka sai ka danna shi, saboda shi ne zai ba da damar da idan kai posting ɗin bidiyon ka a YouTube, mutane idan za su ma comment ko su ma liking zai nuna. Amma idan ka ɗauki wannan "It is made for the kids" ɗin, to ba za su ba da damar da za a ma comment ko shauran wasu abubuwa ba, saboda bidiyon ka yi ta ne a mazaunin yara kai bidiyon. Kaga yaro kuma ba shi da damar da zai yi wani rubutu ko wani abu akan bidiyo. Misali sai ka zo nan gaba daga sama za ka ga wanda aka rubuta upload, sai ka danna shi. Da zarar ka danna upload, to wannan bidiyon ka riga da ka tura ta, za ta zo ta yi uploading akan shi wannan channel naka. Yana da kyau, yana da muhimmanci idan ka yi ka zo ka yi editing din channel ɗinka. Daga nan wajen gashi gun da aka rubuta editing, sai ka rubuta, ka danna edit. Da zarar ka danna edit, misali kamar yanzu abin da yake kan shi wannan asalin sunan channel ɗin na Kamal Kamilu, to za ka iya zuwa daga nan wajen za ka iya zuwa sai ka rubuta sunan da ranka yake buƙata. Misali kamar sai in sa Kamal TV. Kaga Kamal TV zai kasance a kodayaushe shine sunan channel ɗina kenan, ya zamanto shine sunan channel ɗina shi wannan Kamal TV ɗin. Yauwa, kamar yadda kuke gani gashi wannan bidiyon da muka riga muka yi uploading ɗinta, ga ta nan har ta zo ta, ita ce wannan yadda kuke gani. To zaka zo ka danna ta, gashi nan zaka ga ta buɗe ma gashi nan. To gashi nan kamar yadda kuke gani ga bidiyon nan ta buɗe, gashi tana tafiya. Wannan shine hanya takaitacciya wadda mutum zai iya buɗe YouTube channel ta wayarsa har ta kai wadda zai rene ta ta kai matsayin da za a fara biyan sa da dala. Alhamdulillahi, idan ka ji daɗin wannan bidiyon namu, muna da burin ka danna mana alama subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin a riƙa sanar da kai bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Sannan ka danna mana liking, muna da buƙatar kuma a mana comment da yes, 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 yes. Bi salam, sai Allah ya haɗa mu da ku a bidiyo na gaba. Sannan a bidiyo na gaba, kamar yadda muka yi bidiyo akan yadda mutum zai buɗe YouTube channel, sannan za mu yi bidiyoyi akan yadda zaka na creating ɗin bidiyo da kanka ba tare da ka yi creating ɗin wani ba, domin shi YouTube yana da wasu dokokinsa da ƙa'idojinsa. Idan kana ɗaukan bidiyon wani kana ɗora, take za su rubuta ma copyright, sannan kuma zai kai kamar ma da za a rufe maka shi channel ɗinka. Bi salam.